Ƙa'idodin bayanan sannan ba
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، زامي درسي na 195 a cikin karatunmu na aljami'u sahih na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Na 196, na'am, 196. Yau 26 ga watan al-Muharram, hijira ta 1445, 13 ga watan 8, shekara ta 2023 ta miladiya. Muna cikin tsakiyar hadisin Ibn Abbas, wanda yake shine hadisi na biyu a cikin babin farko na Kitabul Witr. Sai mu ƙara karanta hadisin mu fassara, sannan mu koma a sharhin, mu fara daga gabar da muka tsaya ta sharhin hadisin. Na'am.
Sai ka buɗe.
To, eh, haka ne. To kai ai mun yi hudubatul haja, an yi. Na'am, ina Haruna? Eh, o Alqasim ne zai yi? To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
جزاك الله خيرا. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا عبد الله بن مسلمة.
نعم، عبد الله بن مسلمة القعنبي.
نعم. عن مالك.
Daga Malik.
عن مخرمة بن سليمان.
Daga Makhramata bin Sulaiman.
عن كريب.
Daga Kurayb maulan Abdullahi bin Abbas.
أن ابن عباس أخبره.
Cewa Abdullahi ibn Abbas ya bashi labari.
أنه بات عند ميمونة.
Cewa ya kwana a gidan Maimuna.
وهي خالته.
Alhali ita kuwa wato ‘yar uwar mahaifiyarsa ce, gwaggonsa ce.
نعم، فاضطجعت في أرض وسادة.
Sai na kwanta a wato a gicciyan matashi.
واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها.
Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa suka kwanta a tsawon wato a tsawon shimfiɗar.
فنام حتى انتصف الليل.
Sai bacci har sai da dare ya raba.
أو قريبا منه.
Ko kusa da rabin dare.
فاستيقظ يمسح النوم عن وجهه.
Sai ya farka yana mutsike bacci daga fuskarsa.
ثم قرأ 10 آيات من آل عمران.
Sannan ya karanta ayoyi 10 daga surar Ali Imran.
ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شن معلقة.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe zuwa ga wata salkar ruwa da aka rataye ta a cikin ɗakin.
فتوضأ.
Sai ya yi alwala.
فأحسن الوضوء.
Sai ya kyautata alwala.
ثم قام يصلي.
Sannan ya tsaya yana sallah.
فصنعت مثله.
Sai ni ma na aikata tamkar abin da ya yi.
فقمت إلى جنبه.
Sai na tsaya a gefensa.
فوضع يده اليمنى على رأسي.
Sai ya sanya hannunsa na dama a kan kaina.
وأخذ بأذني يفتلها.
Ya kama kunne na yana mutsuka shi, yana mutsuka shi.
نعم. ثم صلى ركعتين.
Sannan ya yi sallah raka'a biyu.
ثم ركعتين.
Sannan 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 raka'a biyu.
ثم أوتر.
Sannan ya yi wuturi.
ثم اضطجع.
Sannan ya kishingida.
حتى جاءه المؤذن.
Har sai da mai kiran sallah ya zo masa, ladan ya zo masa.
فقام فصلى ركعتين.
Sai ya tashi ya yi sallah raka'a biyu.
ثم خرج فصلى الصبح.
Sannan ya fita ya sallaci sallar asuba.
نعم.
To hadisin kenan, muna cikin sharhin, mun tsaya a inda ya ce fa salla raka'ataini thumma raka'ataini. Wannan sarihi ne akan cewa yana yin sallama a kowace raka'a biyu. A bayyane yake cewa yana yin sallama a kowace raka'a biyu. Kuma wannan shine mafi fici, shi yafi, domin an baka zaɓi a cikin sallar dare, ko kai waslu ko kai faslu. Alwasul shine ka sada sallolin gabaki ɗaya, ba za ka yi tashahhud ba sai a zaman ƙarshe na wuturi, sannan sai kai tashahhudi kai sallama. Wannan shine alwaslu. Alwaslu sadarwa, ka sadar da rako'in gabaki ɗaya. To wannan ya zo daga fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗayan kuma shine alfasl, kai raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu kai raka'a biyu kai tahiya kai sallama, kai raka'a biyu kai tahiya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai sallama. To wannan shine ya zo a wannan hadisin na Ibn Abbas daga fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zo a hadisin Ibn Umar wanda muka karanta na farko da ƙaulinsa, ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ce. To kaga a shi wannan a yin a faslu rarrabewa, ai sallah raka'a biyu ai sallama, kaga ƙaunin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da aikinsa. Shi kuwa wasulu sadar da shi da aikinsa kawai ya tabbata, bai zo da ƙaulinsa ba. To wanne ne ya fi ƙarfi, wanda ya samu haɗuwar ƙauli da fi'ili ko wanda fi'ili kawai ya zo? Wanda ya haɗu da ƙauli da fi'ili, saboda shi ƙauli ya fi ƙarfi, umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma bayaninsa da furuci da magana ya fi ƙarfi don ya game dukkan al'umma. To kuma ya ƙarfafa shi da aikinsa wanda yake nuna ba khususiya ba ne. Shi ko fi'ili zai iya ɗaukan khususiya. To shi yasa abin da ya haɗa aikin da fi'ilin ya fi. Don haka duk biyun sun halatta, kai wasul ko kai fasl, amma alwasul ya fi. Kuma ma daga cikin dalilin yadda yake ya fi shine akwai ƙarin aiki a cikin alwasul, a cikin fasl ɗin ko?
نعم.
Tunda kowace raka'a biyu za ka yi mata tahiya, za ka yi mata salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi mata addu'a.
الصلاة. نعم.
Saboda haka ƙarin aiki yana nuni akan ƙarin lada. Bal ƙari ma akan wannan shine abin da ya zo a cikin riwayar Talha bin Nafi', afwan, a cikin riwayar Ali ibn Abdullah ibn Abbas, a cikin riwayar Ali ibn Abdullah ibn Abbas a cikin Sahih Muslim, annahu staka baina kulli rak'atayn, tsakanin kowace raka'a biyu ma sai yayi aswaki. Kaga ƙarin aiki, ƙarin lada.
دعاء الاستفتاح.
Kuma na'am.
دعاء الاستفتاح. دعاء الاستفتاح.
Ga du'aul istifta, ahsan, ga du'aul istifta a kowace raka'a biyu. Idan kai duk raka'a biyu sai kai du'aul istifta.
Ai mu ne yan dafa duka. Shine sai ka ga mutum idan aka yi raka'a biyun farko ɗin nan, sai ka ga in ana tahajjudi raka'a biyun da za a zo, ai an riga an yi ta farko, shi kenan sai ga ba za a yi du'a'ul istiftah ba. Wannan kuskure ne, barin sunna ne. Kowace sai kai mata du'a'ul istiftah ta kowace raka'a biyu. To kun ga duk wannan dalili ne akan cewar akan falalar alfaslu, a rarrabe kowace raka'a biyu a yi mata sallama. To sannan ga aswaki. Aswaki kuma kun ga wannan ya nuna kan cewar mubalagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da aswaki. Kaga ba wani abu ya ci ba, ba wani ya magana ba, sallah ya raka'a biyu, amma da ya sallama da ya sake wata raka'a biyu sai ya aswaki, sannan ya sallah raka'a biyu. Saboda abin da ake falalar da ke cikin, ya nuna falalar yin aswaki kafin kowace sallah. Tun daga shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya bayyana mana abin da yake nufi kenan da aka ce, da ya ce da ba dan kan na tsananta ma al'umma ta ba, da na umarce su da yin aswaki ga kowace sallah. Kowace sallah, ba wai ta farilla ba, hatta ta nafila. Ta nafilar ma, hatta wadda take a lokaci ɗaya amma aka rarrabe ta, aka yi raka'a biyu aka yi sallama. Domin yayin da mutum yake sallah, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, mala'ika yana zuwa da bakinsa. Akwai mala'ikan da Allah ya sanya shi, shi ba zai bar Alqur'ani ya faɗi ba. Lafazin da kake da Alqur'ani cikin cikinsa yake faɗawa, zai sa bakinsa a bakinka, kana furuci yana shiga cikin bakinsa. To shi yasa ai idan aka yi ruqya da Alqur'ani sai kaga tasirinta. Mara lafiya, kamar yadda aka ya zo a hadisin Abu Sa'id, ya ce sai ya tashi kamar an warware shi daga cikin dabaibayi da ya karanta masa, da ya masa Fatiha, ya masa ruqya da ita. To idan mala'ika yana baya son Alqur'ani in ya fita daga bakinka ya zamanto ya tafi haka, yana sa bakinsa dan ya shiga cikin bakinka, to ina kuma ga wato abin da za a ke tawassuli da shi dan ka samu waraka ko dan ka samu biyan buƙata. Kuma shi yasa kun ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rashin lafiyarsa ta ajali, idan Aisha radiyallahu anha ta karanta masa qul huwallahu ahad da mu'awwidhatain, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, sai ta kama hannunsa, sai ta hura, sai ta shafa jikinsa da wannan dan ta tabarruki da hannunsa. Amma kuma karatun tun da shi ba zai yi ba saboda rauni, ita in ta yi sai ta hura a jikinsa ya shafa. To a shahid a nan shine akwai hikima akan yin aswaki bayan kowace sallama, saboda su mala'iku suna tasirantuwa da abin da yake ma ɗan adam tasiri. Kamar yadda ɗan adam yake gudun warin baki, haka mala'iku ma ba sa son warin baki. Saboda haka idan bakinka yana samami kuma ka tafi kana sallah, ka kallafa ma wannan mala'ika, shi wazifarsa kenan ya zo ya sa bakinsa a bakinka, kana karatun Ƙur'anin kuma kana cutarsa da warin baki. To ka rinka tuna wannan ma'ana, sai ya sanya ka ka rinka asuwaki, ka rinka kula da tsaftar bakinka, ka rinka kula da tsaftar bakinka. Amma sai ga wani lokaci mutane an taho masallaci sallar asuba, asuwakin nan, brush ɗin nan ba a yi. Sai ga an zo, in mutum yana numfashi wani lokaci sai ka ga 'yan sahu na baya ma suna jin warin. To wannan duk bai dace ba. Kun ga dai ga yanda manzon mu yake sallallahu alaihi wasallam, tare da tsarkin jikinsa, ba shi da wari, ba shi da warin jiki, ba shi da warin baki. Shi yasa ya damu da aka ce an ji warin maghafir a bakinsa yayin da aka yi masa wannan shirin da aka yi saboda kishin mata. Ya damu akan wannan saboda ba ɗabi'arsa ba ne a ji wari a bakinsa. Amma duk da haka duba mu ga inda yake isa matuƙa wajen kawar da warin baki a bakinsa yayin da yake ibada. A'a, hadisin Sayyidina Ali cewa yayi idan mutum ya tashi yana sallah, mala'ika yana zuwa ya sa bakinsa a bakinsa, yanda duk lafazi, duk harafi, duk lafazi na Alqur'ani zai fada fi jawfihi, cikin cikinsa, cikin cikinsa. Saboda haka wannan mutlaka ne, ba wai a masallaci ba. A masallaci Mala'iku suna tsaye akan mutum yayin da ya idar da sallah, suna cewa Allah kai masa gafara, Allah kai masa rahama, Allah ka karɓi tubansa, matsawar bai ɓata wajen da warin abin nan rihi ba. Malam yuhdith fihi, malam yu'dhi fihi, matsawar bai cutar ba. Cutarwar shine ya cutar da sakin da ɓata iskar wajen. In yayi wannan, to sai mala'iku sai su tashi su tafi, sai su bar shi. Wannan addu'ar da ake masa sai a daina masa. Shi wannan na daban ne, shi wannan na daban ne. Amma shi ma dai kaga dai duk far'i ne na cewar wari yana cutar da su. To amma wanda aka ce ya sa bakinsa a bakinka, shi wazifarsa kenan, ba zai tashi ya barka ba, zai sa bakin nasa, amma kuma kana cutar da shi. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mala'ika tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Mala'iku suna cutuwa daga abinda bani adam suke cutuwa da shi. Abdallah ne? Na'am. To sannan sai faɗinsa alaihi salatu wassalam, sai faɗin shi Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce
ثم اضطجع حتى جاء.
Thumma autar, sannan yayi wutiri, sannan yayi wutiri, wato bayan yayi raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu, kuma anan majmu'un raka'a da yayi raka'a 13. To wannan raka'a 13 da yayi, kun ga kamar zahiri ya ci karo da hadisin Aisha na cewa raka'a 11 yake yi, baya karawa akan raka'a 11. To waɗansu sai suka ce raka'a 13 ɗin nan da raka'a biyu ta sunnar Isha, ya raka'a biyu sunna ta ba da ake bayan sallar Isha, don ya dace da hadisin Aisha cewa sallar dare ɗin raka'a 11 ce kenan. Tunda kun ga aka lissafa biyu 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 suka zamanto har 12 sau shida. To idan aka cire raka'a biyu, kaga sun zamanto nawa kenan? 10. Wutiri ɗaya ya zamanto 11. To kaga yayi ittifaki da hadisin Aisha. To amma abin da zai ci karo da wannan shine a cikin hadisin Ibn Abbas, a cikin ɗaya daga cikin waɗansu daga cikin riwayoyin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu a masallaci kafin ya fito. A wani hadisin ma yayi raka'a huɗu, cewa yayi raka'a huɗu, sannan sai da masallacin ya zamanto babu kowa, sai ya fito ya shiga gidansa, Ibn Abbas ya bi shi. To kaga a ce wannan raka'a biyun sunnar isha ce, kaga magana ba ta taso ba. Duk da da yawa daga cikin malamai sun ɗauki wannan, sun fassara wannan a haka, waɗanda suke ganin ba a wuce, wato Annabi sallallahu dan su jam'i tsakaninsa da hadisin Aisha, wanda yake wannan jam'in bai ayyana ba, dan raka'a 13 din ta zo a hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani shi ma. Bal abin da yake nunawa shine Aisha radiyallahu anha ta faɗi galibin sallar daren Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a 11, amma wannan baya hana yayi raka'a 13 wani lokaci. To shi yasa ya zo a cikin hadisi da Ibn Rajab ya kawo shi, yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake so, a hadisin Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wutiri da raka'a uku, wato yayi wutiri da raka'a huɗu da uku, bakwai kenan, da raka'a shida da uku, tara kenan, da raka'a takwas da uku, 11 kenan, da raka'a 10 da uku, 13 kenan. Bai yi wutiri bi aksara min 13 raka'a ba, bai yi wutiri da sama da raka'a 13 ba. Saboda haka kaga wannan ya tabbatar da kan cewar mafiya yawan wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a 11 ne, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, amma wannan bai kore cewa yakan yi raka'a 13 ba, kamar yadda ya zo a wannan hadisi. Na haka kaga waɗanda suka har suka kai ya zuwa ga cewa duk wanda ya yi sallar dare ta tarawi a cikin Ramadan da sama da raka'a 11 ya yi bida'a, to kaga waɗannan hadisan za su rusa maganarsu, za su rusa maganarsu, tun daga shi ya tabbata daga fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan a Sannan ya ci gaba a cikin hadisin ya ce thumma faja'a, sannan ya kishingida hatta ja'ahul mu'adhdhin, har sai da mai kiran sallah ya zo masa, fa qama fa salla raka'atayn, sai ya tashi ya salla raka'a biyu. To kun ga a nan wajen akwai abubuwa guda uku. Na farko al-ittija, kishingida. Wannan kishingida ta zo yaushe? Bayan wuturi. Bayan wuturi. Don haka tana ƙarfafa, kusan hadisi zai zo, hadisin Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kishingida bayan rak'atayn fajr. Malik da ya tashi ruwaito hadisin sai ya ce ya kishingida bayan wuturi. Sai malaman hadisi suka ce Malik ya yi kuskure, ya yi wahami a hadisin az-Zuhri. Kowa ya ce bayan rak'atayn fajr, shi kuma ya ce bayan wuturi. Saboda haka sai aka ce Malik ya yi kuskure. Shi yasa da Bukhari ya ruwaito hadisin Malik sai bai ambaci wannan kishingidar ba, sai ya shiru yana ganin mahallin illa ne. Amma Ibn Abdul Barr sai yake cewa ba lallai ya lizimta ba, ta yi halaye ne biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malik ya ruwaito, a sauran almajiran Zuhuri suka ruwaito halin kishingida bayan wuce shafa'i, bayan rakatayil fajr, shi kuma ya ruwaito kishingida bayan wuturi. Musamman abin da yake ƙarfafa shi wannan hadisin na Ibn Abbas, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kishingida bayan wuturi. Kuma akwai ma hadisin Aisha radiyallahu anha da take cewa ba wato as-sahar baya riskar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wuturi face yana bacci, wato gab da hudowa alfijir, har sai alfijir yayi sai ya farka. To saboda haka wannan ma kun ga ya tabbata cewar idan mutum ya gama wuturi babu laifi ya dan kishingida, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama wuturi yakan kishingida, in ya gama raka'atay alfajr ma yakan kishingida. Duk wannan ya zo daga fi'ilinsa, bai zo da umarninsa ba. Amma riwayar Abdulwahid Ibn Ziyad da ya ce idan ɗayan ku ya raka'atay alfajr to ya kishingida a gefen damansa, ya zo da lafazin umarni, to wannan hadith ne sha. Malaman zahiriya suka yi riko da wannan, suka ce wannan kishingidar da ake yi bayan sallar asuba, bayan raka'atay alfajr, dole ne a yi ta. Suka ce dole ne a yi ta. Bal har sun ce ma idan mutum bai yi ta ba, ko ban sani ba ko sharri aka yi musu wannan, ban gani ba a cikin littafin su, suka ce wai ba shi da sallar asuba in mutum bai yi wannan ba. Ai babu dalili akan shar'iyya. To almuhim wannan ya tabbata daga fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma abu ne wanda ya dace da hikima, saboda mutum in musamman yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsawaita sallah da daddare, wannan dan kishingidar za ta samu shi ya dan samu hutu kafin ya fita zuwa sallar asuba. Abu na biyu shine mai kiran sallah ya zo masa, wanda ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ayyana ladan kamar yadda yake din haka, wato naɗi ne, yana naɗa wanda yake shine mai kiran sallah. Shi yasa ya zo da sigar wato alif wa lam lil ahad. To na biyu kuma shine qama, na uku shine rak'atayil fajr, fa salla rak'atayn. Ya nuna kan cewa rak'o'i 13 ɗin nan da yayi duk na dare ne, babu rak'atayil fajr, tun daga shan ambaci rak'atayil fajr daban. Sabanin waɗansu waɗanda suka ɗauki wannan 13 akan cewa 11 su ne qiyamul layl da witri, raka'a biyu kuma su ne rak'atayil fajr. Bar wannan riwaya ta Ibn Abbas kun ga sarihi ya ce a bayyane take cewa 13 daban take da rak'ata al-fajr. Thumma kharaja fa salla subha, sannan ya fita ya sallar asuba. To wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas yana da fa'idodi wato masu dama wanda Ibn Hajar rahmatullahi alaihi ya ambace su a cikin sharhinsa na Fathul Bari. Yace na farko dai a cikin wannan hadisin akwai halaccin abama Banu Hashim daga sadaka wadda take ta tsawu'i ba zakka ba, tunda dalilin da Ibn Abbas ya je ne ya karɓi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ba ma Abbas wata sadaka, sai ya tura Ibn Abbas ya je ya tini. To kaga Abbas Banu Hashim ne, saboda haka sadakar da ta haramta ga Banu Hashim ta zakka ce, amma sadaka wanda ba ta zakka ba waɗansu za su kafa hujja da wannan kan cewa ya halatta a bama Banu Hashim. Kuma duk da haka ma gaskiya wannan ba lallai ya zamanto ya ayyana ba a kafa hujja da shi. Bal wanda suka ɗauka mutlaƙan ba a ba Banu Hashim sadaka, wanda yake ita ce magana mafi inganci, za su iya cewa ai da ya ce zai bashi daga sadaka, ba wai zai bashi daga sadaka don ya amfani da ita ba, don ya raba.
Domin wanda bai cancanta a bashi sadaka ba ko zakka, za a iya bashi don ya raba ma mutane. Kamar wanda yake mawadaci, a turo masa zakka, to sai ya ɗauka kan cewa an turo masa ne don ya raba, ba don ya ci ba. An turo masa ne don ya raba, ba don ya ci ba. To kamar haka ne na Abbas. Kuma a cikin wannan akwai halaccin bibiyar alkawari. In aka yi maka alkawari, ka je ka yi bibiya, wannan baya daga cikin naci a cikin tambaya. In a ce kai haba mayata, a'a, babu komai. Kaga ai Abbas ya tura ɗansa ya je ya bibiyi alkawarin da aka yi masa. Inda wannan abin da ya tura Abbas bai dace ba, da yana daga cikin al'iha, naci wajen tambaya, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa inkari, dan ba a yin abu wanda yake ba daidai ba ya ƙyale shi. Kuma a cikin wannan hadisi, wato kuma koda wanda ya yi alkawarin kana da sane da kan cewa ai ba zai cika alkawarinsa ba, to dan ka tura a je a yi masa tuni, babu komai. Tuni kada su rinka jin haushi dan an je an yi, su rinka ganin an matsa musu, an matsa musu lamba, an yi musu naci da sauransu. Babu laifi idan an yi wannan, hali ne na dan adam. Wa khuliqal insanu ajula, dan adam an halicce shi mai gaggawa ne. In kace za ka yi masa abu yanzu, to yanzu yake so ya gani. Ya saurara ɗin nan zai ji kamar allura ake masa, sai ya zo yayi tuni, yayi bibiya. To babu laifi akan wannan. Kuma a cikin wannan hadisin akwai tausasa ma yaro, yanda ya ƙyale shi, ya tausasa masa, ya zo ya kwana da su a cikin ɗaki, sannan kuma da kyautata ma mai kusanci, tunda danginsa ne, ɗan baffansa ne, ‘ya'yan maza suke da shi da Abdullahi ibn Abbas, da kuma kyautata ma bako, kuma bakonsa ne. Duk abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Ibn Abbas, abubuwan nan guda uku sun tabbata: yaro ne, ɗan uwa ne, bako ne. Saboda haka kyautatawar ya nuna kan cewa yaro a kyautata masa, bako a kyautata masa, ɗan uwa na jini a kyautata masa. Haka zalika wannan ya nuna kyan mu'amala tare da iyali, kyan mu'amala tare da iyali, tunda Ibn Abbas ya ce da ya kwanta yayi hira da iyalinsa, yayi hira. Ba kawai ka zauna tare da iyalinka kai dunkun, ka juya can ka kalli nan, ita kuma juya, kowa ya shiru a tsit, sai ka ce mutuwa a kai. A'a, ka yi husnul mu'ashara, mulaqafa ta zance. Shi yasa ma Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin babu samar fil ilm a cikin kitabul ilm, wanda ya hira a cikin ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya hira, yana karhanta, yana kin a yi hira bayan sallar isha. Sai aka yi istithna'in mutum ya hira da iyalinsa, mutum ya zauna ya hira da iyalinsa. Saboda haka wanda shi ba shi da lokacin da zai zauna ya hira da iyalinsa, amma yana da lokacin da zai zauna a majalisa. Ya zauna a majalisa, ba wai ta masu shawara, an san dai majalisar da nake nufi. Abin nan, a zauna a raba dare ana hira, sannan ya je gida ya tara mutanen gidan ma duk gabaki ɗaya sun yi bacci, sannan a lokacin da zai shigo gida. Wannan ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kyauta, ta kyakkyawar zamantakewa da mu'amala tare da iyali. Sannan a cikin wannan hadisin akwai raddi akan wanda yake fifita kan cewa kullum mutum ya zamanto yan atakure yake, wato al'intiba, ba wasa a shamur, baka san cewa lahira ake tunani ba ne. Za ka tsaya ka sake har ka rinka sharho, kana dariya, kana hira da iyali, kana hira da yara kullum. Baka kamata ya ka zamanto cikin bacin rai, cikin bakin ciki, cikin dawamul huzun, saboda kowace mutuwa za ta iya zuwa. A'a, ana son a sake, ana son a sake lokacin in ibadan in ya zo sai a yi, amma ana so a sake musamman tare da iyali. Sannan a ciki ya nuna kan cewa ya halatta yaro ya bacci a wajen muharraminsa, tunda kaga Maimuna muharrama ce ga Abdullahi ibn Abbas, ko da ko mijinta yana ɗaki, kuma shi yaron ko da wato ya kusan wato mumayyazi ne, domin Ibn Abbas a lokacin nan mumayyazi ne, ya ma kusan balaga, kamar yadda yake wa karna hasdul ihtila. Sannan a cikin wannan hadisi akwai halaccin miji ya kwanta a shimfiɗa ɗaya da matarsa da take al'ada. Ba ƙazanta ba ce, ba a ƙyamar mace mai al'ada don saboda tana al'ada, bal sai a kwanta tare da ita a shimfiɗa ɗaya, domin kamar yadda ya zo a hadisin Maimuna a wannan lokacin tana cikin al'adarta. Sannan a cikin wannan hadisin Akwai ingancin sallar yaro da kuma halarcin a rinka mutsuka kunnensa domin a samu, wato ya samu al'isti'nasi, ya samu ɗebewar haso, ya sake yayin da yake yin sallah. Haka zalika domin kuma a faɗa, wato kar ya bacci, tunda sallar da yake yi sallallahu alaihi wasallam mai tsawo ce. To saboda idan wannan matsuka kunnan, shafa kunnan zai taimaka masa. Shine Ibn Hajar ya ce wa qad qila innal muta'allima idza tu'uhida bi fatli udhnihi kana azka li fahmihi. Malamai sun ce ma ɗalibi mai koyon ilimi idan aka saba wato a mutsuka kunnensa, wannan zai bashi wato kaifin fahimta, zai zamanto mai kaifin fahimta. Kuma wannan ya nuna kuma daga cikin wannan hadisin akwai ɗaukan cewa ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'asul ai koyi da shi, domin shi Ibn Abbas duk abin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sai yayi. To haka ake so da aikin duk abin da aka ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, al'asul ai koyi da shi. Karka ce a'a anya ko wannan ai sai sa Annabi. A'a, al'asul ba khususiya ba ne, al'asul ai koyi da shi. Na?
Ko mu zan iya yi wa mudan kuma ya
Wai mudan za ka yi ma koya masa kake yi?
To ai muna cikin marhalar koyo ne.
Ai kaga shi ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya mai Ibn Abbas. To wanda yake da wannan matsayin tare da mai neman ilimi shine malami. Idan kai malamin mudan ne sai kai masa, sai ka musuka masa. Kuma jibi yana can fa, wai sannan kai kuma kana nan sannan zai masa. Kuma a cikin wannan hadisin akwai halaccin ai nafila tsakanin magariba da isha, domin kamar a riwayar hadisin kamar yadda na ambata, Ibn Abbas da ya je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi sallar magariba sai ya rayar da tsaka, sai ya rinka sallah har sai da aka kira sallar isha.
Na'am.
Saboda haka raka'a biyu da ake bayan sallar magariba ita ratiba ce.
Na'am.
Bi ma'ana in ta kubce za a rama ta koda cikin tsakar dare ne.
Na'am.
Amma bayanta za kuma a yi nafila mutlaka bayan sallar magariba.
Na'am.
Ba za a ce ƙarin raka ƙari akan raka'a biyu bid'a ba ne, tunda abin da aka ce a yi raka'a biyu bayan sallar magariba. Wannan masu rashin fahimtar sunna kenan, wanda in sun gani daga sun gani su abin da kawai suka sani one way traffic haka take, an ce raka'a biyu raka'a biyu, saboda haka duk wanda ya ƙara sama da raka'a biyu yayi bid'a. To wannan ba sahihiyar fahimta bace. Bar wannan hadisin na Ibn Abbas da ya nuna kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana ta sallah har sai da aka kira sallar isha sannan yayi sallar isha, ya nuna tsakanin magariba da isha ana so a rayar da lokacin da sallar nafila, sawa'un a masallaci ko in ka koma gida. Yin ta a gida ya fi saboda nisa daga riya, amma in kai a masallaci ya halatta kamar yadda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a cikin masallacin ne, shi a cikin masallacin yayi a wannan dare. Kuma a cikin wannan hadisi akwai falalar sallar dare, musamman ma a rabin dare na biyu, da kuma fara sallar dare da aswaki, da kuma wato mustahabbi ne a yi shi yayin da duk mutum ya alwala da kuma lokacin da duk zai yi sallah. Haka zalika tilawar ƙarshen Ali Imran shi ma mustahabbi ne yayin da aka tashi za a yi sallar dare. Haka kuma mustahabbi ne mutum ya wanke fuskarsa da hannayensa idan yana so ya yi bacci alhali ba shi da tsarki. Ba sai lalle ya yi alwala ba. Idan mutum zai bacci babu alwala tare da shi, ba lalle sai ya yi alwala ba, in kawai ya wanke fuskarsa da hannayensa sai ya bacci. Wannan ko ba ita ce alwalar mai janaba ba, wannan ba ita bace alwalar mai janaba. Ita alwala ce kamar alwalar sallah. Ita wannan abin da aka ruwaito ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda yake koma bayan alwala, wanda ya tabbatar da akwai wannan cewa ko baka sami yin alwala baka kwanta akan tsarki, to mustahabbi ne ka wanke fuskarka ka wanke hannayenka idan ka zo za ka yi bacci. Kuma a cikin wannan hadisi akwai wato istihbabin an soyar da a karanta ruwa wajen yin alwala, tare da cewa an tabbatar an game kowace gaba, da kuma halaccin tasgiri kamar yadda ya ce namal gulaim, da bayanin falalar Ibn Abbas da ƙarfin fahimtarsa da kwaɗayinsa akan koyon al'amuran addini da kuma yanda yake ƙoƙarin isarwa, Kuma a cikin wannan hadisin akwai a riƙi liman ratibi, a ladan ratibi a cikin masallaci kamar yadda muka ambata, da kuma ladan ya zamanto ya zo ya sanar da liman cewa lokacin sallah ya yi, ya zo ya sanar da liman cewa lokacin sallah ya, domin shi liman shi ne yake da haƙƙin ya ce a tada iqama. Ai ba mutanen masallaci ne za su ce maladan ta yi mana da iqama ba, ai ta matsa maladan lamba, dole sai ya tayar da iqama, ya rasa yadda zai. In ladan yana, idan mutanen masallaci da ladan sa da fiqhu, sai ce to a'a, a sanar da liman tukuna. In aka sanar da liman shikenan sai a, saboda shi liman ya bar harkokinsa, ƙoƙarin sa ya zo ya sallah a masallaci. To kuma hali irin na mutum zai iya samun sa ya dan samu dan jinkiri a dan jinkiri a can, dan jinkiri a can, bai mai da bai tsaya ya sallah a wani wajen ba dai ya samu ladan jam'i, dan yana tunanin zai zo ya sallah a masallaci inda yake ratibi. Yana zuwa sai ya tara an matsa lamba har an tayar da sallah, har an yi sallah. To shi yasa ne ma malaman fuqaha malikiya suka ce liman ratibi idan ya zo an yi sallah, in ya sallah shi shi kadai jama'a ce, ladan jam'i yake da ita. To amma kun ga dai fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka ake. Bilal ya je ya sanar da shi lokacin sallah sai ya fito. Sannan a cikin wannan hadisin akwai cewar ya halatta a yi jam'i a cikin sallar nafila, tun daga shi nafila ce amma suka yi jam'i ko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Ibn Abbas. To sai dai akwai tafsil. Sallar dare ya halatta a yi ta a jam'i a cikin gida, mutum ya yi da matarsa ko ya da mutanen gidan ko da wanda ya kwana da shi. Amma sallar nafila wadda yake ba ta dare ba, idan ba qiyamu Ramadan ba, to makruhi ne a mai da ita ratiba ana yin ta a cikin masallaci ana bayyana ta. Kamar a ce in kun tuna mun kawo wannan matsala lokacin da muka karanta hadisin Itban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidansa ya yi masa sallah a masallaci. Aka ce ya halatta a yi nafila, sallar walaha ce. To amma sallar walaha ɗin nan da aka yi a cikin jam'i ba abu ne wanda aka bayyana shi ba. Amma idan mutane suka mayar da cewa za su rinka bayyana sallar walaha su dawwama a kanta, a ce an yi mi'adi kamar wanda suke a kasuwa cewa to daga 11 ta yi duk a zo a haɗa a kasuwa, duk a zo a kowa ya bar abin da yake yi, a zo a haɗu a yi nafilar walaha, to wannan sai ya zama bida'a, wannan sai ya zama to bida'a. Amma babu laifi lokaci ba lokaci ba, ba kuma tare da an bayyana ba, ya halatta a yi jam'i da sallar nafila. Kuma ya halatta a yi koyi da mutumin da yake sallah da yi niyyar limanci ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya sallar sa ne shi shi kadai. Ibn Abbas ya zo ya shiga ya koyi da shi, kaga bai yi niyyar limanci ba. Da bayanin yadda mamu yake tsayuwa dangane da liman, duk wannan ya gabata a wato a cikin abwabul ibaba al-imama. To wannan shine ƙarshen magana akan hadisin Ibn Abbas. To sai kuma tariq Ibn Umar. Na'am.
قال حدثنا يحيى بن سليمان.
Yace Yahya ibn Sulaiman ya zanta mana hadisi.
قال حدثني ابن وهب.
Ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab al-Qurashi maulahu.
قال أخبرني عمرو.
Amr ibn al-Harith al-Misri.
أن عبد الرحمن بن القاسم حدثه.
Cewa Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq.
نعم.
A tattaba kunnan sayyidina Abubakar.
نعم، حدثه.
Ya bashi labari.
عن أبيه.
Daga babansa shine Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, jikan sayyidina Abubakar.
نعم، عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi Ibn Umar.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
صلاة الليل مثنى مثنى.
Sallar dare raka'a biyu ce.
فإذا أردت أن تنصرف.
To idan ka so ka wato ka fita, wato ka ƙara sallar taka.
فاركع ركعة.
To ka raka'a ɗaya.
توتر لك ما صليت.
Sai ta yi maka wuturin abin da ka riga ka sallata.
قال القاسم: ورأينا أناسا.
Alƙasim ya ce: Mun ga waɗansu manyan malamai. Al'unas a nan yana nufin malamai, ba kawai wai mutane ba.
نعم. نعم.
Mutane amma malamai ake nufi.
نعم.
Na'am.
منذ أدركنا.
Tun da muka tun daga wato tun da wato tun balagar mu, wato tun girman mu.
نعم.
يوترون بثلاث.
Suna yin wuturi da raka'a uku.
نعم. وإن كلا لواسع.
Kuma dukkan wannan akwai yalwa, wato ko wuturi da raka'a uku ko da raka'a ɗaya.
نعم. أرجو أن لا يكون بشيء منه بأس.
Ina fata kar ya zamanto akwai wato laifi a cikin wani daga cikin waɗannan. To wannan shi, kun ga a cikin wannan ya ce fa idza aratta an tansarif, amma a cikin waccan riwayar fa idza khashiya ahadukum as-subha, dan ɗayan ku yaji tsoron asuba. Amma nan sai ya ce idan ka so kai insirafi, wanda ya nuna kan cewar zaka iya, ba dole ne kai sallar dare har kai ta yin sallah har gab da alfijir ba. In dai ka so wato ka dakatar da sallar daga lokacin, to sai ka yi raka'a ɗaya, sai ta zamanto ta yi ma abin da ka sallata wuturi. Sawa'un ka yi raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko 10 ko 12 ko 20 ko ma nawa ne, sai ka yi raka'a ɗaya, sai ta zamanto ce za ta mai da sallar ka na dare wuturi. To wannan ya nuna sallar dare ana kiranta wuturi ga baki ɗayanta. Sallar dare ana kiranta wuturi, wato sunaye ne guda uku. Qiyamul layl shine dukkan sallar da mutum yayi da daddare tsakanin sallar isha da sallar asuba. To ana kuma ce mata alwitr domin ana ƙare ta da wuturi. Kuma ba ƙare ta da wuturi ba, idan aka yi ta a farkon dare, in aka yi wuturi a farkon dare sannan aka tashi a ƙarshen dare aka yi raka'a biyu biyu, in aka haɗa ga baki ɗaya ta zamanto dai wuturi mara, tunda abin da ake nema kenan. To duk ana kiransa qiyamul layl kuma ana ce masa alwitr. Shi yasa Imam al-Bukhari ya ce kitabul witr, kuma daga baya zai zo yayi kitabu qiyamul layl, sallar dare. To ita sallar dare akwai irin wani, akwai wanda yake mutum zai yi a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare. Akwai kuma at-tahajjud, ita ce wadda ake yin ta bayan an yi bacci an tashi. Saboda haka duk tahajjud qiyamul layl ce, amma ba duk qiyamul layl bace take tahajjud. An fahimta? Kowane tahajjud qiyamul layl ne, amma ba kowane qiyamul layl ne yake tahajjud ba. Kamar yadda yake kowane qiyamul layl wutiri ne, amma tahajjud zai iya zamantowa tare da, zai iya zamantowa wutiri, zai iya zamantowa ba wutiri ba. Idan mutum ya riga ya yi wuturi a farkon dare, sai ya tashi da daddare bayan ya yi bacci yana raka a biyu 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 biyu, bai maimaita wuturi ba, to nan wajen tahajjud ya yi. Wannan tahajjud din sai an haɗa shi da wuturin farko sai ya zamanto shine wuturi. An fahimta? To mu ci gaba.
نعم. قال حدثنا أبو اليمان.
Yace eh, Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi ya zanta mana hadisi.
قال أخبرنا شعيب.
Shu'aib ibn Abi Hamza.
عن الزهري.
Daga Az-Zuhri.
عن عروة.
Daga Urwa.
أن عائشة أخبرته.
Cewa Aisha ta bashi labari.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 11 ركعة.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya kasance yana sallah raka'a 11.
كانت تلك صلاته.
Wannan ita ce ta kasance sallarsa.
تعني بالليل.
Tana nufin a dare.
فيسجد السجدة من ذلك قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية.
Sai ya sujada a cikin wannan sallar gwargwadon yadda ɗayan ku zai karanta aya 50.
قبل أن يرفع رأسه.
Tsawon sujadar, wato kamar suratul Shura kenan. Suratul Shura ayoyinta 53.
نعم. قبل أن يرفع رأسه.
Kafin ya ɗaga kansa.
ويركع ركعتين.
Kuma yana yin raka'a raka'a biyu.
قبل صلاة الفجر.
Kafin sallar asuba.
ثم يضطجع على شقه الأيمن.
Sannan ya kishingida a kwiɓinsa na dama.
حتى يأتيه المؤذن للصلاة.
Har sai mai kira, har sai ladan ya zo masa domin a yi sallah.
Na'am.
To wannan shine hadisin Aisha. Kun ga ita ta tsaya akan raka'a 11.
Na'am.
Ta ce wannan ita ce sallarsa, ita ce sallarsa, wato wanda ya dawwama a kanta. Wannan bai kore cewa wani lokaci yana yin saɓanin haka ba.
نعم.
Ta ruwaito yana yin wuturi da raka'a 9. Ta ruwaito yana yin wuturi da raka'a 7. Ta ruwaito kuma yayi raka'a, ta yi ruwaito cewa yayi wuturi da raka'a 13. Inda ta faɗa cewa raka'a uku, wato raka'a huɗu da uku, shida da uku, takwas da uku, ta ce amma bai yi sama da raka'a 13 ba. To kuma nan kun ga ta faɗi cewar kishingidarsa da yake yi bayan raka'atayil fajr ne, a kuma kwiɓinsa na dama. Ta ƙara da cewa kishingidar da ya yi ta bayyana cewa a kwiɓi na dama ne. Hikimar kishingida a kwiɓi na dama, saboda in ma bacci ya zo ba zai zama to mai nauyi ba, saboda ita zuciya tana gefen wato hagu na ƙirjin mutum.
Ba a tsakiyar ƙirji take ba. Saboda haka idan mutum ya gida a gefen dama, sai ya zamanto kamar a rataye take, kamar a rataye take, tana nesa da ƙasa. Saboda haka ba wuya za ta farkar da mutum. Amma idan ya gida a gefen hagu, to kamar to ta zamanto gravity ya taimake ta, sai ta zamanto ta yi kaka gida, ta sakankance, nan da nan sai bacci ya zo da nauyi. To an ce wannan shine hikimar, kamar yadda Alqadi Iyad ya bayyana. Na'am.
باب ساعة الوتر.
Babu sa'atil witr, babun sa'o'in da ake yin wutiri, wato yaushe ake yin wutiri a cikin sa'o'in dare, tare da cewa sallar dare ce, to amma a wani lokaci ake yi? Na'am.
قال أبو هريرة.
Abu Hurairah ta ya ce:
أوصاني النبي صلى الله عليه وسلم بالوتر قبل النوم.
Manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi min wasiya da yin wutiri kafin na bacci. To kaga wannan ya nuna wutiri awwalul layl kenan ko?
Na'am.
Ya wutiri kafin ya bacci. Wannan hadisin ya gabata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abu Huraira wasiya da abubuwa guda uku, ya ce ba zan bar su ba har na mutu. Na yi salatu rakatai duha, raka'a biyu ta sallar walaha, da azumi kwana 3, azumin kwana 3 a kowane wata, da kuma kada na yi bacci har sai na yi wuturi. Na yi wuturi kafin na yi bacci. To wannan ya nuna cewar ana so a yi wuturi kafin a yi bacci. Ya zo a hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito daga hadisin Jabir cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Abubakar, "Yaushe kake wuturi?" Sai ce, "Kafin na yi bacci." Ya ce ma Sayyidina Umar, "Yaushe kake wuturi?" Ya ce, "Akhirar layl, a ƙarshen dare." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Amma anta ya Ababakrin faqad akhadta bil wuthqa, amma anta ya Umar faqad akhadta bil quwwa." Yace kai Abubakar kayi riko da abin da yafi aminci, kai ko Umar kayi riko da abin da yafi ƙarfi. Aminci wato salamun salamun, in ma kayi bacci ka riga kayi wuturi. Wanda shi ko Sayyidina Umar ya ce kayi riko da ƙarfi, wato da gaske kake, sai ka tsaya a koya ne kayi yaƙi da bacci dan kai wuturi. To kaga yayi ikrarin kowannen su akan abin da yake yi. Sai dai a kamar yadda ya yi ma Sayyidina Abu Huraira a wasiya, ya ce ya yi wuturin kafin ya yi bacci saboda ya riko da alwusqa, ya aminta. Kwatankwacin wannan wasiyar haka ya ma Abu Darda, haka ya ma Abu Dhar al-Ghifari, wanda ya nuna waɗannan abubuwa guda uku ya wajaba yawa yawan gama garin musulmi muhimmatu da su: raka'a biyu ta sallar walaha, azumi sau uku a cikin wata, da kuma kafin mutum ya yi bacci ya yi wuturi, ya yi wuturinsa. Na'am.
قال حدثنا أبو النعمان.
Na'am.
قال حدثنا حماد بن زيد.
Hamad ibn Zaid ibn Dirham.
قال حدثنا أنس بن سيرين.
Anas ibn Sirin ya zanta mana hadisi.
قال قلت لابن عمر.
Nace mai Abdullahi Ibn Umar.
أرأيت الركعتين قبل صلاة الغداة؟
Ka bani labari raka'a biyu da ake kafin sallar asuba.
أطيل فيهما؟
Alqira'a.
لا، أطيل فيهما القراءة.
Na tsawaita karatu a cikinsu?
فقال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل مثنى مثنى.
Sai ya ce: Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah raka'a biyu biyu a dare.
ويوتر بركعة.
Kuma ya wuturi da raka'a ɗaya.
ويصلي الركعتين قبل صلاة الغداء.
Kuma yana sallah raka'a biyu kafin sallar asuba.
وكأن أذان بأذنيه.
Wa ka'anna al-adhana bi udhunayhi, kai ka ce iqama a kunnensa ake yi, wato saboda gaggauta ta da yake, kamar ana iqama. Ya mutum zai yi wanda ya ga ana iqama ba kuma yana yin wata sallar? Ai kaga dole ya takaita ta. To ina za a yi tsawon kira'a? Tunda tambayar da Anas ibn Malik ya ji shine, zan iya tsawaita kira'a a rak'atayn fajr? To da ya tashi bashi amsa, sai ya bashi amsa da fiye da tambayarsa. Maimakon ya ce masa a'a ba za ka yi ba, sai ce to kaga fa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallar dare, raka'a biyu biyu yake yi, sannan sai ya wuturi da raka'a ɗaya, sannan ya yi raka'atayil fajr kafin sallar asuba. Yana yin raka'atayil fajr kafin sallar asuba kamar kiran sallah, kamar kiran iqama da ake a kunnensa ake yi, a lokacin ake yin kiran sallar iqama. Shi yasa da Ahmad ya rawaito wannan hadisin, fa aina tul min zalik?
To ina zaka samu tsawon karatu an yayin da ya zama to yana gaggauta ita wannan sallah? Na'am.
نعم. قال حماد.
Hammadu ya ce Ai bi sur'a, da gaggawa.
أي سرعة. نعم. قال حدثنا عمرو بن حفص.
Na'am, Umar ibn Hafs dai.
عمر بن حفص.
Na'am.
قال حدثنا أبي.
Abi shine Hafs ibn Ghiyath an-Nakhai.
قال حدثنا الأعمش.
Yace al-Amash ya zanta mana hadisi.
قال حدثني مسلم.
Muslim shine Ibn Subayh Abu Duha.
نعم. عن مسروق.
Daga Masruq ibn al-Ajda.
عن عائشة قالت:
Daga Aisha radiyallahu anha tace
كل الليل نعم.
duk
أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A cikin dukkan dare ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wuturi.
وانتهى وتره إلى السحر.
Amma wuturinsa ya tike ila sahar, ya zuwa ga lokacin suhur. Wato daga kowane ɓangare ne na dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wuturi. Ya zo a cikin riwayar Muslim na wannan hadisin min awwalil layli wa awsatihi wa akhirihi, a farkon dare da tsakiyarsa da ƙarshensa. Wato koyaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya sallar wuturi a farkon dare. A cikin masallaci ma, bayan ya yi sallah isha sai ya raka a huɗu, sannan ya raka a ɗaya wuturi. Ya yi kuma a tsakiyar dare, ya yi kuma a ƙarshen dare. Sai dai waɗansu suna cewa la'alla lokacin da ya yi a farkon dare yana cikin rashin lafiya, lokacin da ya yi a tsakiyar dare yana halin tafiya. Amma abin da yake ya fi yi, wanda ya tike a kansa har mutuwa ta zo masa, shine wuturinsa yana yi lokacin suhur, as-sahar. Lokacin suhur shine sudusul lailil akhir, kashi ɗaya sudusi, kashi ɗaya cikin shida na dare na ƙarshe. Waɗansu suna cewa shine lokacin da alfajirul awwal, shi alfijir wanda yake na ƙaryar, wanda yake sama, ba wanda yake a hasken nasa yake tafiya a ƙasa ba. Wato kun san akwai alfijir na haƙiƙa, shine wanda yake tasowa wato a kwance daga haka za ka gan shi yana tasowa daga gabas, daga kudu zuwa arewa, daga yana tasowa haka a kwance yake tasowa. Shi kuwa alkazib can za ka gan shi a sama, kamar yadda ya zo a hadisi, kamar wato kamar a jelar dila fari, haka za ka gan shi a can sama. Wato farkon kusantowar hasken rana kenan, a can za ka gan shi a tsakiyar dare. To shi ma a lokacin sudusul layl ne, wato kashi ɗaya na shida na dare. To a lokacin nan wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tike, wato bayan ya yi sallah a rabin dare ko sulusun dare na ƙarshe, to idan lokacin suhur ya yi, a lokacin nan yake yin wuturi. Ko mun san lokacin suhur ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gwargwadon mutum ya karanta aya 50, gwargwadon mutum, kamar yadda ya zo a hadisin Zaid ibn Thabit cewa ya yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suka fita sallar asuba. Aka ce masa nawa ne tsakanin wannan, tsakanin sahur ɗin naku da fitar ku sallar asuba? Yace gwargwadon yadda ɗayan ku zai karanta aya 50, gwargwadon yadda ɗayan ku zai karanta aya 50. Allah ya ji kan Dr. Hassan Gwarzo, Allah ya masa rahama. Lokacin tun muna samari a karatun da ake a SAS, lakcoci da ake cikin azumi kullum da daddare ɗin nan, a lokacin nan ya zo yake cewa to shi ya gwada, ya ce gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50 minti a karatu na hankali na nutsuwa minti 15. A lokacin ya ce minti 15. To mun san mu yanzu watakila an ramomi a su a minti 5 ma za su karanta aya 50. Amma an ka tsaya ka duba suratu shura, suratu shura kaga dai mutawassit ne ayoyinta, ba masu tsawo ba, ga jajjeru ba, aya 53 kenan. Suratu shura rubu'i biyu ce ko nisfi ce da thumuni ɗaya ko an arama haka ne? To kaga ta fi rabin izifi, to kamar a iya cewa minti 10. To wannan lokacin suhur ne, amma dai sudusul layl sai kai lissafi. Ya za ka gane sudusul layl? Sai ka duba lokacin faduwar rana, ka duba lokacin hudowar alfijir, ka ga awa nawa ne, sai ka kasa su cikin shida. To abin da ya zamanto na ƙarshe daga fitowar alfijir sai ka rage. Idan ka raba, idan alal misali a ce wato daga faduwar rana zuwa hudowar alfijir, wato a ce awa 10, a ce awa 10 ne, to awa 10 ka raba su da shida, kaga ya zamanto awa ɗaya Da minti nawa? Awa 1 40 a cikin shida, awa 1 da minti 40 ka raba ta ci ta ma a cikin shida. Afuwan, awa 4, awa 4, 240 kenan, ka raba shi da shida, 40, awa 1 da minti 40. Awa 1 da minti 40 shine sudusi. Kai, lallai sahar ɗin yana da tsawo. Shi yasa Ibn Hibban ya zaɓi cewa hudowar alfijir, alfajr al-awwal shine as-sahar, lokacin as-sahar. Kuma akwai hadisin sa da ya faɗa, in mun zo darasin nan gaba za mu. A hadisin Aisha da ya gabata, kun ji yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsawaita sujada, gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50 yake yi a cikin sujada. To shi yasa kun ga ba a ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya gama sallar dare yana, in banda wutir, in banda kunuti da aka ruwaito yana yi a cikin wutiri, ba a ruwaito yana wata addu'a ba bayan wutiri, sai dai kawai zikirin tasbihi da yake yi, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, rabbul mala'ikati war ruh. Abin da aka ruwaito yana yi kenan. Saboda wanda yake nuna kan cewa abin da ake so mutum ya yi a cikin sallar dare, galibin addu'arka ka yi a cikin sujada. Sai dai kuma idan lokacin sahur ɗin yayi, bayan ka gama, to kuma sai kai ta istighfari da addu'a, tunda an fassara wal mustaghfirina bil ashar, masu neman gafara a lokutan sahur, ma'ana masu istighfari da addu'a. Istighfar ɗin da ake nufi a nan wajen shine addu'a. Saboda haka lokaci ne shi ma na addu'a. Saboda haka kada a ce dan an tsawaita a cikin sujada an yi, to ba kuma za a yi wata addu'ar ba bayan an idar da wuturi, tunda lokaci ne kuma na as-suhur, kuma lokaci ne da Allah ya yabi masu istighfari a cikinsa. Na'am.
Masu tsawaitawa wajen rakata.
Eh, sun saba sunna. Sun saba sunna. Gashi Aisha radiyallahu anha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana takaita rak'atayil fajr har sai da ce ma ya karanta Fatiha, sai ta ji kamar ma saboda gaggauta ta da yake, har sai ta ce shin ya karanta Fatiha kuwa? Kuma an ruwaito surorin da yake karantawa. Ibn Abbas ya ce yana karanta qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. Akwai abubuwa da suka zo a cikin riwayoyin hadisin Ibn Abbas wanda wannan riwayar bata kawo ba. Daga ciki muhimmi a cikin wannan shine cewar yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita sallar asuba, ya fita yana wata addu'a wadda Muslim ya ruwaito ta, ta mutum ya ne ta Allahumma ij'al fi qalbi nura, Allah ka sanya haske a zuciyata, da kuma a cikin kabari, wa fi qabri nura, da kuma a cikin kabarina, wa fi sam'i nura, da ajina ka sa haske, wa fi basari nura, ka sanya haske a cikin ganina, wa an yamini nura, dama da ni ka sanya haske, wa an yasari nura, da kuma hagu da ni ka sanya haske, wa min fawqi nura, a sama da ni ka sanya haske, wa min tahti nura, da a ƙasa da ni ka sanya haske, wa min fawqi nura wa min tahti nura, Allahumma waj'alni nuran, اللهم اجعل في قلبي نورا وفي قبري نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا، اللهم أعطني نورا، اللهم أعظم لي نورا، واجعل في دمي نورا وفي بصري نورا. To kun gani na zo kun yi min duru-duru, kun sa na haddace abin da kun tsira min ido. Insha Allah yana nan dai hadisin a cikin Sahih Muslim, kuma a cikin Hisnul Muslim ya kawo. Mustahabbi ne idan mutum zai tafi sallar isha ya rinka karanta wannan addu'a. Sallar asuba, me nace? Sallar asuba, in zai tafi sallar asuba, in ya fito, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga gida zai tafi sallar isha shine yake karanta wannan addu'a, yake karanta sallar asuba, yake karanta wannan addu'a. Sauran ɓangaren hadisi shine wato Allah ka sanya wato haske a jini na, da wa lahmi nura, wa bashari nura, wa azmi nura, wa lahmi nura, wa asabi nura. Ka sanya haske a jini na da nama na da fatata da jijiyoyi na. Ka gani sai a kori kansa, sai a kori duk cututtuka marasa kyau. Ka nemi Allah ya sa maka haske a cikin waɗannan gaɓoɓin, da jini da jijiya da fata da nama da tsoka, Wa fi azami, hadda kashi ma duk aka ce Allah ya sanya haske a ciki. To ka duba ka gani, a ba ce da bargo ba, in aka ce da kashi ai bargo ya shiga ciki da Allah. Eh, in aka ce da kashi bargo bai shiga ciki ba? Na'am? Eh, maganin ƙwarai da gaske ƙarfi. To ko idan mutum, ku duba ku gani jama'a, idan mutum zai dawwama akan yin wannan addu'ar, kullum ya fita sallar asuba, kullum ya fita sallar asuba sai ya roki Allah wannan tambayar, wannan, to wani irin, ka duba irin alkhairin da zai samu, ka duba irin alkhairin da zai samu. Shi yasa sai dai a mitaima annabi sallallahu alaihi wasallam salati saboda irin alkhairan da Allah madaukakin sarki ya ba mu a hannunsa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allahumma atihi alwasilata wal fadila wa ba'ath al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta. Allahumma ij'al, Allahumma taqabbal shafa'atahu fi ummatihi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.